Assalamu alaikum rahmatullah. Da farko muna godiya ga Allah da kuma da samun dama domin kawo wannan ziyara, kuma na farin ciki sosai na ganin yadda Ingausa ta kai da kuma gudunmawa da shi Injiniya Mustapha Habu yake bayarwa. Mun daɗe da sanin juna tun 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 shekaru da yawa, tun yarinta ma. So wannan abu ne mai muhimmanci sosai gaskiya. So wannan wurin da musamman abin da kuke koya yanzu na harkan su video editing da content creation da yana da muhimmanci sosai gaskiya. Ni ɓangare na, ni likita ne, ni surgeon ne mai tiyata na zuciya da ƙirji. Yes, abin da na kware kenan. Sannan na koyarwa a Bayero University Kano. So wannan abubuwan yana da muhimmanci a kowane ɓangare. Yanzu kamar ɓangaren likitanci da, because wannan abu sai naga is relevant to me sosai. Ni ina da small media company, an ƙarami, wanda muke ƙoƙarin mun ma yi. Yanzu ma mun yi production na medical drama series, wanda drama ne series da ake haka amma akan lafiya gaba ɗaya. So mun ma yi production, kawai editing ake da sauran abubuwa. To yanzu kuma muna nan muna rubuta wani kuma daban wanda shi ma zai. To wannan da abin da aka zancen script writing da duk da ba ɓangare na ba ne, amma saboda na yi abubuwan so da kuma harkan editing ɗin nan da harkan abubuwa da kuma yanda yanzu with the AI abubuwa wani lokacin baka buƙatar reality ma. Tun yanzu ko misali ko recently ake zancen music, akwai waƙoƙi da yawa wanda an creating su ne out of AI kawai, ba wani zancen abin nan. Har fina-finan ma da abubuwa kuma dama harkan fina-finai ga yanda suke. So gaskiya wani abu ne mai muhimmanci, kuma za a iya sa shi a kowane ɓangare, a kowane ɓangare, saboda wani zai ga, "Ah, to me ya haɗa asibiti da kuma ɓangaren video editing, ko me ya haɗa kaza ko da kaza?" Misali, da akwai sanda za mu zo, akwai sanda za mu zo in muna operation. To in kana operation, ya kamata duk operation da kake kana ɗaukan video ɗin abin da kake yi. In ka yi, a zo a gyara shi, a editing, a komai, cewa ga abin da ka yi. One yana iya wanda za ka yi amfani da wani wajen koyarwa. In fara yanzu da akwai a duniya, da akwai gidajen irin mujallu na duniya wanda suka yi nisa akan harkar likitanci, wanda su kawai bidiyo ne, ba wai article makala za ka rubuta ba, kawai bidiyon da kai wani aiki za ka tura su karɓa, kuma yana da point abin nan. Sannan ana amfani da shi wajen koyarwa. Yanzu idan ka zo kai aiki ɗaya a nan, to za ka iya zuwa ka koyi wani da yake ƙasar Namibia ko wanda yake Chadi ko wanda yake zai ga wani aikin da kai, kuma gashi nan a koya masa ga yanda ake yi. To wannan yana da muhimmanci sosai gaskiya, ku kula da shi. To wannan fa ɓangaren likitanci da muka ce, to balle ɓangaren kuma yau da gobe, ga content creators nan ko ina, da na gaske da ba na gaske ba, da na daidai da ba na daidai ba. To amma kaga wannan abun gaskiya ku riƙe shi da muhimmanci sosai, because abu ne da zai taimaka wa rayuwarka kwata-kwata a duk abin da kake yi. Ko yanzu a ce kai malami ne, malamin addini ne, mai da'awa ne, wannan abin za ka yi amfani da shi. Da akwai abin da ma za ka yi da yanzu wannan with wannan AI abin nan din, ba za ka iya creating wani ɗan cartoon akan da'awa ba? To mutane suna can a wani ƙauye ko a ce wanda ba musulmi ba, kana so a musulunta, in kai wannan kawai suka gani, to abin da za su yi sai ka ga abin da zai yi yana da muhimmanci sosai. So da Allah ya kamata a dage sosai. Kuma rayuwa yadda take yanzu, kamar yadda muka tattauna, rayuwa yadda take yanzu, iya abu, skill ɗin da mutum yake da shi da ƙwarewa, to ita ce yanzu take da muhimmanci. Saboda a yanzu idan ka rubuta ka ce kana son wani aiki a wani wuri, ba wai kawai abubuwan da kai za a duba me za ka iya yi. To an aka san me za ka iya yi, to shine za ka kuma rayuwa da akwai wanda ke so ya sai ya dogara shi kawai ko aikin gwamnati ne ko wani abu. Aikin gwamnati ma baya samuwa. To ya kamata gaskiya mu dage sosai a kai, mu iya, sannan muka iya zai taimaka mana a rayuwarmu. Kuma wannan shine matakin farko ko. So daga nan sai a ci gaba kuma a ci gaba, wata rana sai san ina abin zai kai ba. Muna godiya da injiniya da kuma da HOD da duk malaman da suke koyarwa akan wannan abubuwa sosai. Sannan kuma muna fatan cewa za ku dage, don wannan abin shi zai iya canza mana al'umma, because ko kwanaki na faɗa na ce ni ina ganin babban matsalolinmu musamman a arewa guda uku, in ba mu gyara su ba to muna cikin matsala. Na farko, insecurity, rashin tsaro. Na biyu, talauci da ya ishi kowa. Na uku, matasa masu tasowa da ba su da wani abu da suke yi. To wannan abubuwan su kuma duk kowannen su yana shigar daga kowanne, saboda wanda matasan in ba su da aiki, ba su iya komai ba, to su za su shiga insecurity.
Duk suna da alaƙa da juna. To idan ba mu yi tackling waɗannan abubuwan ba, to da wuya mu iya gyara matsalolinmu. To wannan kaga wata hanya ce da in dai ka koya wa mutum, ka wanke masa tunaninsa ya dawo na daidai, da wuya ka ga mutum ya zo ya wannan kuma a ce ya shiga wani insecurity, ya je a ce shi yake yin kaza. In kuma yayi wannan, to ya samu sana'a. To kuma ba zai shiga wannan talaucin, saboda talaucin na inna na hada ake cewa abin da ake fama da shi kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka, Allah ya albarka.
Ya ba, sorry, ban faɗi sunan shi ba, Professor Jamil Ismail Ringim kenan. Kamar da ya gaya muku, ƙwararren likita ne na zuciya. Prof, ga ɗaya daga cikin people with special abilities muke ce musu.
Okay, Allah sarki.
So shi da soja yake so ya zama. Amma da ya zo ya koyi video editing, ya koyi AI, sai fara haɗa video na AI na abin da ya shafi sojojin da game da sauransu.
All citizens in Zone 7, please report to shelters. Or online.
Student in advanced class ne na video editing.
Directing drone swarms to Zone 7. Awaiting your command, Tactical Lead. This is our target.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da Ya yi hijabi.
CCTV installation.
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya Yaɗa muradansa.
Computer networking. Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai yadda ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.